Hukumar Hizba a jihar Kano ta kama matashin nan wato Lawansi jim kaɗan kenan bayan kama G-Fresh Al-Amin Kano State Material. Kamar yadda kuke gani, da yammacin wannan rana hukumar Hizba a jihar Kano ta kai wani sumame tare da cafke matashin nan mai suna Rabiu Suleiman, wanda aka fi sani da Lawansi a shafukan sada zumunta, inda hukumar ta tabbatar da kama Lawansi ta kuma bayyana cewar ta kai wannan sumame ne duka cikin yunkurinta da ƙoƙarinta na ganin ta tsabtace jihar Kano da ma masu amfani da kafafen sada zumunta a jihar ta Kano. Wanda kuma wata majiya mai ƙarfi daga hukumar ta Hizba ta tabbatar mana da cewar a zuwa yanzu Rabiu Suleiman wato Lawansi da kuma G-Fresh Al-Amin suna hannun hukumar ta Hizba, kuma akwai yiwuwar a gurfanar da su a gaban kotu a gobe Litinin. Hukumar ta kuma ƙara da bayyana cewar ta kama Lawansi ne biyo bayan hangen mabambantan fayafayen bidiyonsa da ya wallafa a mabambantan kafafen sada zumuntarsa, wanda yake yin raye-raye mabambanta da waƙoƙi da sauran mabambantan 'yan mata da aka yi zargin yana kai ga riƙe hannunsu da wasu abubuwa da suka yi kama da haka, wanda sun ci karo da tsari da kuma dokokin hukumar ta Hizba a jihar Kano. Wanda kuma bisa wannan dalilai ne da hujjoji hukumar ta kai wannan sumame tare da damƙo wannan matashi.
Daure, ki daure ki zaɓi ɗan da kike so, a sa malumai ko a sabo gaye. Ni na san nan halal ba zai kumiya.
Kai dacen samu ya fi zuma daɗi, wani yana so ya siyai ne da yawan kuɗi. Ni asali na so ya zo da yawa faɗi, kai tunani domin kyakkyawan maɗi. Mu yi so don Allah ba don cuta ba.
Kaɗan kenan daga irin bidiyon da Lawansi ke ci gaba da yi na nishaɗi da sanya kansa farin ciki, wanda yake wallafawa a mabambantan shafukansa na sada zumunta. Wanda kafin zuwan wannan lokaci, idan za ku iya tunawa, a shekarar 2023 da ta gabata, hukumar ta taɓa kama Lawansi, wanda kuma ya nemi afuwarta tare da neman afuwar al'umma da kuma ɗaukan alkawarin ba zai sake aikata wani al'amari makamancin irin wannan ba. Idan kuma a daidai wannan gabar, kafin ta kai ga kama matashin, hukumar ta shafe tsawon watanni tana jan kunne tare da kira ga masu aikata ayyukan baɗala da take zargi a jihar Kano da su ajiye makamansu su kuma koma su tuba. Sai dai a daidai wannan gabar hukumar ta cafke Lawansi tare da Al'amin G Fresh, wanda shi ma aka kama shi jim kaɗan bayan kama shi ne kuma aka kama Lawansi. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Data.